FMK ta tura da saƙon jan kunne wa 'yan Arewa da ke cin mutuncinta a social media. Hajiya Farida, wanda aka fi saninta da FMK, wacce take cikin sharafinta, take jan zarenta, Allah ya ɗiga wa garinta nono a harkan kasuwanci a jihar Kano. Ta ja kunnen 'yan Arewa kan yadda suke tozarta ta, suke cin mutuncinta da faɗa mata munanan maganganu. Wannan jan kunnen nata ya taso ne a lokacin da wani content creator Bayarbe ɗan kudancin Najeriya ya ziyarci jihar Kano, har kuma ya ziyarci shagon FMK ɗin domin yin sayayya mahaifiyarsa. Har kuma ya yi bidiyo ya yi posting a shafinsa.
Yes, I will collect your number right now.
Oh, my mommy.
And Right now, we have to find a nice gift for your mom.
Eh. As you know, I'm in Kano and my mom said I should go help her and go and buy wrapper from one woman in this Kano. The woman is big businesswoman. You used to watch her on TikTok. She said she's the only woman that is the biggest clothes selling person in Kano. FMK, abi? FMK, yes. I even searched the woman on Google and Google bring her name. Look at it here. The woman is big too too. So now let's go. I pray I meet the woman. They know all these rich woman. They used to come to their shop. I check map now. It's just 40 minutes to where I am to the place. So let's go together. Let's go. I pray I meet the woman there. Oh, ah, me. You guys can see the number one person in charge of clothes selling in Kano. This woman go get, she go get money. W's. Come on, let's go. Look how big the place is. They say Hajiya no dey, but I go wait till she go come. I must to see that billionaire mommy. See, I'm not really concerned about mommy Ankara o. I'm more concerned about the woman that have this place. Kí ni mommy fẹ́ rà báyìí torí Ọlọ́run? Not going to come today.
Yeah, she go come.
She go come.
Yeah, she's here, back of this place.
She's here. Where?
She's here, back of this place. Yeah.
W. Come, come. Good afternoon, ma. Good afternoon.
Yes, yeah. How are you?
I'm fine. My name is Kimzi. Sorry.
I know this face.
You know me?
Yes, I know this face, definitely.
Yeah, W's. Actually, my mom asked me to come get clothes. My mom is your fan. My mom Love you.
Oh, really?
Yes.
Oh, mashallah.
Mashallah. Crazy. You said I should come and get her wrapper here by force by fire.
Oh, mashallah.
I've been waiting. I've been.
It's like you're at, not in Kano.
No.
Okay.
I came from Ilorin.
Ilorin. Yes, I know this face.
Yes. Really?
At TikTok.
Yes. Thank you, ma.
Nice.
God bless you.
This is the wrapper you Okay.
Bought my mom. My mom is your fan. She love you.
Wow.
She said I should come and meet the biggest woman that sell clothes. Oh, she love you. Say something to my mom. Say something to her.
Oh, okay. Inshallah, very soon we'll be at Ilorin.
You see my mom?
Yes, inshallah.
You see her?
Yes, I will collect your number right now.
Oh, my mommy.
And Right now, we have to find a nice gift for your mom.
Eh. W's crazy.
FMK fan.
Yeah, she's your big fan.
Mashallah.
God bless you, ma. Me too, I love you. You are big. You are.
You too, you're doing well now.
Thank you so much.
You're doing well.
God bless you, ma.
Mashallah.
Mashallah.
Thank you so much.
Mashallah. My mom is Yoruba, yeah. You're anyone?
You know, most we know Igbo wrappers.
Yeah.
But Yoruba wrappers, I can't say. But I know they like something with lace.
Yes, Yes.
Like atamfa, Ankara with lace. Okay, let me get something upstairs for her. You know what? This one we call it applique lace.
Applique.
Because see the way it's.
Hey, this lace is expensive oh.
I even want to see her reaction if you give her this lace.
Don't worry.
Because I know she will be so happy to see it.
I should give her this one.
Yes. This is FMK gift for her.
Oh, crazy. This is luxurious lace. So, mommy, I'm bringing lace for you. W's. Thank you, ma. God bless you.
Mashallah.
I love you, ma.
Thank
God bless you. Bro, outside they get money. This woman have branch in Abuja. Oh. God bless you, man. Outside they get money. God bless you.
Abin da ya ja hankalin FMK, ta ce da ta duba comment section na wannan postin nasa, 'yan kudancin Najeriya babu abin da suke mata sai fatan alkhairi yadda abin ya ƙayatar da su. Ta ce saɓanin nan 'yan Arewa da idan ta yi postin haka da a riƙa zuwa comment section ana cewa wai ita mummuna ce. Hakan ya sa a wannan bidiyo da ta yi na nuna fushinta, ta kira wasu 'yan Arewan da ga jahilci, ga gidadanci da sauran dai wasu munanan siffofi.
Ɗan Arewa ga talauci, ga baƙin ciki, ga mutuwar zuciya. Ya Allah, kun san me na noticing? Kawai wani content creator ne ya zo siyan kaya FMK, ya ce maman shi ta aiko shi. Like da yawan nan post ɗin, wallahi Ban ga negative comments ba. Kowa irin like, "She's so beautiful, she's so that, she's so that." Haba, wai kyau yana daga cikin abin da mu muka halicci kanmu? FMK ta zo da ta yi post, "Gaskiya ke mummuna ce, gaskiya ke." Duk irin wannan abin fa bai taɓa tayar min da hankali na ba. Kun san me yasa? Saboda Allah ya yi min baiwar da mai faɗan wannan "ke mummuna ce" ɗin yana zaune yana neman ta. Ya Allah, wai yaushe za mu farka? Yaushe za mu farka? Like, wannan abin ya zama lallai lallai sai na yi magana akan wannan abin. Menene muni? Shine abin da kake nema a rayuwarka? Kana zaune kana fama da talauci, kana fama da mutuwar zuciya, kana fama da sai an zo an baka, kana fama da ba za ka iya raya wurinka ba, sai dai kawai wannan ya wuce, ko kuma wannan kana gani yana ci gaba a rayuwar shi. Kawai amfaninmu kawai mi ƙoƙari ya za mu bringing mutum down. Saboda haka yan uwana, wanda a yau kina tunanin kina ci gaba, ko namiji kake, wallahi kada wani ya yi ƙoƙari ya janyo ki ki ji cewa kamar a'a, you're not the right person, ko gashi, ko ki samu wannan rashin confidence da zaki fito. Har da wani wanda zai iya gaya mun ni mummuna ce, na tsaya wai wani comment ne da ba zan iya abin nan ba. Ya Allah, ashe kuwa ka daɗe ba ka yi ba. Ina da bin comment section sabida shi yake bani full energy. Duk wani bad comment ɗin da za ka yi mini, wato sai dai na dariya, na nuna watakila na kusa da ni. Akwai bad comment ɗin ma da za a yi ɗin na gani ɗin ma, na kusa da ni ma ba zai ma sani ba, ko hiran ma ba zan bashi ba. Ina ga ban taɓa ganin wanda yake iya holding abin social media ba as a positive way kamar ni, because duk wanda ya sani ya san cewa ina da bala'in son comments, kuma wannan bad comments ma shi ni na fi so, saboda shi yake pushing ɗina. Amma ko da yaushe zuciyar mu a mace take, sai dai mu ƙoƙari ya za mu yi wancan din da yake gani yayi progressing, shi ma mu kashe mishi zuciya, ya daina abin da ya kamata, ya daina waye. Kawai mutum sai dai ya maka abin da ya ga dama. Dan Allah yan Arewa, mu farka. FMK mummuna ce, na yadda. To kai kuma ba kai ko kuma ke kuma fa, ya Allah, yaya kyan naki yake? Ke kika halitta? Yau ko ɗana ban yadda na bashi kuɗi kyauta ba idan dai kasuwa ne. Duk wani ɗan kasuwa a matsayin wanda yake growing, ka fara nuna mishi wannan kuɗin rance ne. Idan ka nuna mishi kuɗin nan rance ne, zai fi ba da azama akan yayi ya samu wani abu. Tunda na fara business, a koda yaushe mata ina receiving calls sosai a wurinsu. Za ka gani kowa yana so ya fara business, "Da Allah ina so na zama kamar ke, ina so na fara irin business ɗinki." So wannan calls ɗin ne yasa yau da gobe kullum cikin mentoring nake akan yadda mata za su yi business idan na textile ne, irin wannan da suke kira na ko da yaushe na tallafa musu ta yanayin, tunda na riga ne understanding ba business ina ba ma kaɗai, kowane irin business. To amma me zai hana ko irin nawa business ɗin na nuna musu yadda za su yi, kuma yadda zan taimaka musu ni da nawa ɓangaren? So wannan ne abin da ya jawo na fara wannan empowerment. A wannan shirin muna so za mu zuba naira miliyan 370 a duka kowane state, har da garin Abuja. Kuma wannan abu ne na haɗin gwiwa, zan iya cewa da ni da Jaiz Bank. Da Sokoto muka fara, so mun yi sa su sun buɗe account number da Jaiz Bank. So Jaiz Bank ne za su dinga kalle yanayin shige da ficen kuɗaɗa. Da na zauna da mace, zan iya gane maka wannan mace ce wadda take da zammar kasuwancin ko kuma ba kasuwar bace ba a gabanta. Kuma ina tabbatar maka duk mutanen 10 nan da muka zaɓo, ina tabbatar maka hardly mu iya samun problem a cikinsu, saboda mun zaɓo zakwakuran da yes, business ne a gabansu. Every week zan ba su abin da za su yi achieving. Yanzu misali videos ne yadda za su yi marketing. Duk wani problem da suke da shi za su yi raising, su kira ni su tambaye ni, "Okay, da Allah abu kaza nake facing, ta yaya zan yi overcoming din shi?" So like akwai free mentorship. Apart from that, they are together with me har zuwa wata 6 nan, sai na tabbata mace ta isa na ƙyale ta tukunna zan ƙyale ta. So ni Abinda na yi understanding a kasuwa, yau ko ɗana ban yadda na bashi kuɗi kyauta ba. Idan dai kasuwa ne, duk wani ɗan kasuwa a matsayin wanda yake growing, ka fara nuna mishi wannan kuɗin rance ne. Idan ka nuna mishi kuɗin nan rance ne, zai fi ba da azama akan yayi yayi ya samu wani abu. So rance ne wanda za su dawo da wannan kuɗin. Shi yasa na ce maka is a roll back abu da sun dawo da wannan kuɗin, kuma wasu matan again za mu sake ba ma wannan kuɗin. Da na taso a irin wannan kasuwancin, ban samu irin wannan damar ba. Shi yasa na gani samun irin wannan damar su a gare su ba ƙaramin abu bane ba.